أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu cikin littafi na Ahlari, kamar yadda muka saba gabatar da muraja'arsa da ranar Alhamis. Yau insha Allah za mu ci gaba yadda muka saya wancan satin. Mun tsaya a yadda mana yake cewa ya wajaba ga baligi mai hankali ya kiyaye wato dukkan gabansa, kuma ya tabbatar da cewa gwargwadon iko ya kiyaye, tare da ya kasance in zai so abu ya so don Allah, in zai ki abu ya ki don Allah, kuma in zai kyamaci abu ya kyamace shi domin Allah, kada ya yi domin wani. Domin in ya yi domin wani, hakan zai iya ruguza aikinsa, ya ruguza wato ainihin ladarsa. Kuma ya yi umarni da kyawawan ayyuka, ya yi hani da munanan ayyuka, domin hakan shine kasancewa musulmi wadda ya san damarsa, ya san abin da ya dace da shi. Malai ci gaba da cewa waya harumu alaihil kadhibu, ya haramta ga baligi mai hankali ya kiyaye wato ainihin yin ƙarya, wal ghibatu, da kuma wato ainihin wato ghiba, mutum ya riƙa wato ainihin a haɗa mutane faɗa, wannamimatu, da annabimanci, ta yadda mutum zai ɓata tsakanin 'yan uwa musulmi ta da ya kawo musu gaba, wal kibru, da kuma girman kai ko jiji da kai, wal ujubu, da jiji da kai. Kibru, mutum ya rinka takama da kansa, yana ganin shi ya kai, ba isa a sa shi ba, isa hana shi ba. Ujubu, wato mutum ya riƙa ganin kowa ya kasa, ba wanda ya isa wato ainihin ya yi iko da shi. Wariya'u, da kuma wato ainihin mutum ya yi abu domin a yaba sa, domin mutane su ce wa yana aiki ko ya dace da abu kaza, in ba shi ba ba a samun wani kamarsa. To aikin addini ba a yin sa haka nan, kamar mutum ya kasance in za a yi aikin addini ya ce sai an nemo shi, in ba shi ba ba wanda isa yi. Wannan aiki ne yana yi domin a yaba masa kawai, ba shi lada gaban Allah. Wasu ma'atu, da kuma wato ainihin ji da jiyarwa ta hadda bai dace ba, mutum ya riƙa yada abubuwa ko maganganu. Wal hasadu, hasada, Allah ya ba wa mutum wato ainihin dukiya ko dama, sai mutum ya riƙa ganin Allah ya ƙwace dama ya dawo talaka. Shi ma ba a so mutum ya kasance baligi yana irin wannan halayen.